Assalamu alaikum. Fatan alkhairi. Wannan shugaban ƙasa wanda ake kira Kim Jong shi ne shugaban ƙasa mai hatsari a duniya wanda baya ɗaukar reni. Wannan shugaban ƙasar ba a yi masa kuskure a ce Allah ya kawo. Wannan shugaban ƙasar baya wasa da maƙiyinsa. Wannan shugaban ƙasan yana ɗaya da shugabannin ƙasa wa'anda suke da nukiliya wa'anda a duniya gaba ɗaya ana jin tsoronsu. Me yasa ake jin tsoronsa? Shine saboda na farko shi baya ɗaukar reni, na biyu kuma shi baya wasa da maƙiyi. Idan ya gane maƙiyinsa, a lokaci guda yake ɗauka masa mataki. Abin da yake cewa wani lokaci shine kamar haka: maƙiyi ba a wasa da shi komi ƙaramcinsa, saboda idan bai ga bayanka ba, to dole ne kai za ka ga bayansa komi daɗewa. Ƙasar Iran, me yasa ƙasar Iran aka haɗe mata kai a Gabas ta Tsakiya? Menene yasa duk shekarun gada aka ja ana yaƙi ƙasar Iran an kasa kai ta ƙasa? Menene dalilin da yasa ƙasashen Gabas ta Tsakiya na Larabawa kamar haka da kake gani suka goya ma Isra'ila da Amurka baya suna yaƙar ƙasar Iran? Ka yi tunani a wannan wurin, zancen siyasa ne ba zancen addini ba. Menene yasa a Gabas ta Tsakiya duka ƙasashen musulmai akwai sansanin sojan ƙasar Amurka a cikinsu? Ka tambayi kanka menene yasa? Menene yasa har yanzu duk da sun haɗe ma ƙasar Iran kai da Isra'ila da Amurka da Saudi Arabia da Kuwait da Bahrain da sauran ƙasashen nan duka, amma har yanzu ba su a yanzu a wannan duniya ba a yaƙi wanda ake kira yaƙin addinin Musulunci. Yaƙin da ake yi yaƙi ne na intérêt. Kowa yana yaƙi ne saboda biyan buƙatunsa, saboda kare muradun ƙasarsa da kare muradun 'yan ƙasarsa. Menene yasa ƙasar Iran ta gagari wa'annan ƙasashe? Assalamu alaikum, fatan alheri. Iran an sa mata takunkumi mai ƙarfi wanda Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa wanda aka taɓa sama irin wannan takunkumi. Ƙasar Iran ta yi sama da shekara 46 ko da bakwai tana da takunkumi. Ƙasar Iran an sa mata takunkumi na tattalin arziki, an rufe mata kuɗinta. Ƙasar Iran an hana man fetur ta fita. Ƙasar Iran an sa mata takunkumi na sayan makamai. Amma duk da haka ƙasashen Turawa da ƙasashen duniya ba su yi tunanin cewa Iran ta ƙarƙashin ƙasa tana nan tana ƙera makamai masu hatsari, wa'anda wa'annan makaman su ne sanadiyar da ya sa Iran a wannan lokacin kowace ƙasa tana jin tsoron farmakar ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya. A Gabas ta Tsakiya akwai ƙasashe wa'anda suke da makamai, amma abin da ya fi al'ajabi shine ita ƙasar Iran tana ƙera makamai masu linzami wa'anda suke da hatsari wanda ba sayan su take ba, ita ce take ƙera su a cikin ƙasarta, kuma a cikin ƙasarta ma a ƙarƙashin ƙasa wurin da take ƙera su babu wanda ya sani, ɗaiɗaiku ne, ba wuri guda suke ba. Wa'annan suna ɗaya daga cikin makamman da ƙasar Iran ta ƙera tana sabunta su, mu muna ce musu missile missile da Faransai. Sannan makamai ne masu hatsari. Na san za ka tambaya, me yasa wa'annan makamman suke da hatsari? Me yasa ƙasashen Turawa suke ganin wa'annan makamman suna da barazana da zaman lafiya a duniya? Shine kamar haka: wa'annan makamman sun fi jirgi sauri, akwai masu tafiya iska, akwai wa'anda gudunsu suna tashi sama suna ruɓanya gudun jirgi sau biyu. Wa'annan makaman ana haɗa su da location, sannan suna da ƙwaƙwalwa kamar yadda kwamfuta take, ana sarrafa su. Idan aka halba su, akwai lokacin da daga inda suka tashi za a iya tadda musu, za a iya canza musu hanya, za a iya canza musu hanya. Sannan Iran idan za ta kai hari ba ta harba makami ɗaya biyu. Sannan Iran tana halba makamai ne masu yawa a cikin makamai masu linzami, wanda idan ta harba 10, idan biyar ba su faɗa ba, to duk yadda an kai fudu ko uku sai sun faɗa daidai wurin da ake so. Iran tana da adadin makamman da ta ƙera da hannunta.
Ba sayan su ta yi ba a ƙasashen Turawa. Iran tana da makamai wa'anda ta ƙera na kariyar sararin samaniya, wa'annan kariyar sararin samaniya Iran ce take da fasahar da ta ƙera su da kanta da kanta, ba sayan su ne ta yi da wata ƙasashe ba. Ba zan ce maka Iran ba ta sayan makamai ba, Iran tana sayan makamai da wasu abokan hulɗarta kamar Rasha da China, amma mafi yawancin makamai Iran ta gina su ne a ƙarƙashin ƙasa shekaru masu yawa. Iran ba wai ilimin addini kawai ne ta tsaya tana nema ba don ta ciyar da ƙasar ta gaba. Bayan ilimin addini, ƙasar Iran ta bunƙasa ilimi na zamani na ƙere-ƙere, wanda wannan ya zama wajibi ne da ƙasar Iran. Me yasa? Saboda takunkumin da aka sa mata ba a yi tunanin za ta kai wannan lokaci ba. Ƙasar Iran tana da masana nukiliya, tana da masana ƙere-ƙere. Ƙasar Iran ƙasa ce wadda a Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa cikinsu wadda ta kai ta ƙere-ƙeren makamai masu linzami da makamman da suke kariyar sararin samaniya da abubuwa da me ake cewa cibiyoyi na tsaro na soje. Abin da nake so ka gane shine ƙasa tana buƙatar ilimi, ba wai ilimin addini kawai ba, tana buƙatar ilimi na ƙere-ƙere, saboda shi maƙiyinka wanda bai son addinin zai zo ya yaƙe ka saboda ya rusa addini, bayan ya rusa addini kuma ya rusa fasaharka idan baka da ita, baka da ƙarfin soje. Saboda haka shawara zuwa ga shugabin nan mu, ku tura iyanku su koyi ilimi na ƙere-ƙere. Kowace ƙasa da ta ci gaba a duniya tana takama ne da abun da take ƙera da kanta, saboda ko da maƙiya sun sa mata takunkumi, za ta iya sarrafa rayuwarta ba tare da dole sai ta buƙaci wani maƙiyi ya saida mata kaya ba. Saboda haka shawara da ƙasashenmu, ku tanadi wa'anda za a koya musu ilimi na ƙere-ƙere a cikin gida, makamai masu hatsari, saboda yawan barazana wadda ake gani daga munafukan ƙasashe maƙwabta da sauransu. Wannan bidiyon na kama kaɗan ne daga cikin kayan Iran wa'anda suke masu hatsari, wa'anda take ƙerawa: jirage marasa matuƙa, drone drone, missile missile, missile missile masu hatsari, wanda har yanzu an yi kiyasin ba a san adadin irin abun da Iran take da su ba a ƙarƙashin ƙasa, kuma ba a wuri guda suke ba, suna a wuri daban-daban ne. Saboda haka abun da nake so ku sani shine ba a wasa da maƙiyi komi ƙaramcinsa mini. Saboda haka ka haska mini fitila in shirya. Shawara zuwa ga